Abinda shaiɗan zai iya yi waswasi, duk wanda ya ƙara wani abu akan waswasi ga shaiɗan, ya mai da shaiɗan Allahn shi. In ka ce shaiɗan na danna mutum, Allah kaɗai zai iya danna mutum, amma ka ce shaiɗan ka ƙara kan waswasi, ka yi shirki da Allah. In ka ce shaiɗan na bayarwa ko yana hanawa, ka yi shirki da Allah. In ka ce shaiɗan na cutarwa ko yana amfanarwa, ka yi shirki da Allah. Iyakan shi ma mutum mai waswasa shine ya kira ka kabi, in kuma ka ƙi, in kai mumini ne ka ƙi. To duk inda ya zo cikin Kur'ani wani aiki na shaiɗan, inni masaniyar shaitanu bi nusbin wa azab, ko irin wayannan duka alal majazi ne ba alal haqiqa ba. Wannan ne haqiqa, domin ranar tashin kiyama ba maganar majaz, maganar menene? Haqiqa. Shaiɗan ya gaya maka ban da ƙarfi, ma kana li alaikum min sultan, ban da wani ƙarfi akan ku. Saboda kan yi amfani da shaiɗan majazan dan nisbatu shar, wani lokaci adab na sa sai ka ce ai shaiɗan ne, ma an sani walla shaiɗan an azkurahu, sai ka nasaba wani abu salbi zuwa shaiɗan dan, amma Allah ne mantar da kai, ba za ka nasaba shi wa Allah ba. Wannan babil adab, babil balaga, babil majazat, sai mutane su ɗauko shi su ce a ai shaiɗan na yi. To duk wanda ya ba shaiɗan ƙarfin da bai da shi, to ya bauta wa shaiɗan. Allah ya tsare mu. Allah yake gaya muna a cikin suratul An'am, wa yawma yahshuruhum jami'an. Wannan yinin dai da shaiɗan ya huduwa, wannan yinin, domin wannan yinin ne Allah zai kira jami'an. Allah ya tara dukan hala'iq. Ya ma'shar aljin, sai Allah ya waiwayi aljannu ya ce qad istakthartum min al-ins, ya ku aljannu kun yawaita da batar da mutane har sun shigo wuta tare da ku a cikin wuta. Wa qala awliya'uhum min al-insi, sai mutanen da aljannu suka bata su ce rabbana istamta'a ba'duna bi ba'd wa balagna ajalana allazi ajjalta lana. So ya Ubangiji, istamta'a ba'duna bi ba'd, ya Ubangiji sashen mu na mutane da sashen aljannu nan mun ji daɗin juna, kuma gashi ajalin mu ya zo lana. Qala an-naru mathwaakum, to wutar jahannama ce makomakku, mazamanku, khalidina fiha, kuna masu dawama a cikin ta, illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so, inna rabbaka hakimun alim. Wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan bima kanu yaksibun. Haka Allah yake cewa muke jibinta azzalimai sashen su da sace. Istamta'a ba'duna bi ba'd wa balagna ajalana alladhi ajjalta lana. Ranar tashin kiyama aljannu da wayanda aljannu suka bata za su ce mun ji daɗin juna, domin mai waswasi suka yi ma, wannan ya sha giya, wannan ya wannan kaza, wannan ya sata, wannan ya kaza, wannan sun ji daɗin juna. To yaushe wato daɗin juna suke ji. Kuma Allah ya gaya mana wa kazalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'dan bima kanu yaksibun. Haka suke taimakon juna. Ba ku gani an ce mashaya in suna nadi, suna club ɗinsu, suna shan giya, in wani ya zo za su ce a kama crate na giya ya sha, ko da zai ce musu wallahi ka ga ban ci abinci ba, a soyi mun abinci, abinci ba su yi mishi ba, amma in giya ce fa a saya. To suna ƙarfafa juna akan me? A barna. Haka a zalimai suke, suna ƙarfafa juna akan me? A barna. To ina kuka samu aljannu suna azabta mutane bayan daɗi suke ji? Ba su azabta mutane.
Malamai masu
Tsaya, tsaya, tsaya kafin a ƙare. Ba su azabta mutane, daɗi suke ji da juna, suna zayyana musu, suna ƙawata musu duniya su ji daɗinsu. Amma shi mumuni ma da ba su da wani sabili zuwa gare shi, da aljani da shaidanu duk ba su da sabili zuwa ga mumuni. To wanda suka bi su fa daɗi suke ji tare juna. Wa yawma yahshuruhum jami'an, suratu Saba. A wannan yinin kuma da Allah zai tara su jami'an dukansu, thumma yaqulu lil mala'ika, nan Allah zai magana da mala'iku ne. A ha'ula iyyakum kanu ya'budun? Allah sai ce wa mala'iku, shin ku ne mala'iku wa'annan mutanen ke bautawa? Qalu subhanak.
Sai mala'iku su ce tsarki ya tabbata gare ka, anta waliyuna min dunihim. Ya Allah, kai ne waliyin mu baicin wayannan mutanen. Bal kanu ya'buduna aljinna aktharuhum bihim mu'minun. Mala'iku za su ce Allah, a'a, aljannu suke bautawa, da yawansu sun yi imani da aljannu. Wani irin imani? Cewa akwai aljani? A'a, kowa ya imani akwai aljani. Cewa aljani yana amfanawa ko yana cutarwa, ko suna mallakan aljannu, ko aljannu na yi musu wani abu. Duk wanda ya imani aljani na mishi wani abu, to ya imani da aljani kuma ya zama kafiri. To za su ce maka, to ya Annabi Isa, Annabi Suleiman? A'a, Annabi Suleiman mulki ne Allah ya bashi, ya sakhara mishi aljannu, ya sakhara mishi duk abubuwan da bai ma wani ba, ya hore mishi. Kakka yi kiyasi da Annabi Suleiman. Amma duk wani ya zo ya ce ina da ruhanai, makaryaci ne, kuma yana bautawa aljani. In kai imani yana da ruhanai, kai ma kana bautawa aljani kuma, bal aktharuhum bihim mu'minun, kana cikin masu imani da aljannu. Aljani bai iya maka komai, la yuqaddim wa la yu'akhir, la yanfa wa la yadur. Wata duniya ce dam mu kuma mu duniyar mu can daban. Saboda haka doye na masu da'awan nan, inna ma zalikum ash-shaytanu yukhawwifu awliya'ahu. Yan uwan aljannun ne, yan uwansu ne, shine suke tsoratar da ku aljannu don ku ji tsoron aljannu. Allah ce wala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Ku ji tsoron Allah, kar ku ji tsoron aljani ko shaytan. Ka ji tsoron wa? Allah shi kadai. So da wani ya ce maka aljani, to ka san ya imani da aljannu suna yi, kuma shi yana bautawa aljannu, kuma mala'iku ne za su yi. Mala'iku suna ƙarya? Ba sa ƙarya. Balle kuma ran tashin kiyama gaban Allah. Saboda Allah ku cire kanku daga wannan shirki. Akwai wani bawan Allah a Makka, muna karanta wannan ayoyin yana gani. Qur'ani fa ya bayyace komai. Domin an kawo littafi bai ne Sarim Battar ne ko wani ba Misire makaryacin mutum ya cika shi da tsorata mutane aljannu. Ya kawo mu littafi, na ce duk hadisan da'ifai ne. Sannan kuma murguɗe ma'ana. Muka karanta ayoyi ga su muhkamat. Aya ce wadda yake duk mai balari yana jin larabci. Ya ce kai, na gode wallahi, na gode. Ya ce kaga da in zan je bayan gida da daddare, da ɗage nake shiga. Wai yana tsoro kan wurin shiga ya taka aljani. Ya ce wallahi da muka wance, wallahi ka yanta ni. Babban mutum mai iyali fa yake tsoro haka, to balle yara. Ba su iya muku komai, ba abin da zai, in kaga wani abu ya same ka, Allah ne ya rubuta maka a me Alauhil Mahfuz. Amma kana tsoron aljanna.